Akwai wani matashi a nan, yana bal yake yi can wajen ko wajen Portugal ne ko wai. Kwanan nan ya je Kano, ya je ya gaishe ni, Zaid Sunusi. Ina jin kun dan san shi wasu ko? Yana Portugal, yes. Kwanan nan ya je Kano ya gaishe ni. Da ya je ya gaishe ni, sai yake ce min wallahi yana son ya ga akwai mata waɗanda iyayensu suka mutu, wannan matan mazansu suka mutu. Da Allah yana son tattaro masa guda 100, zai ba su 10 miliyan. Na tattaro masa su 100, ya babba su 100 100, sau zai ce su je su yi jari, su yi sana'a. Kuma ya ce min yana son ya gina asibiti a garinsu, yana son ya gina gidan marayu, kuma yana son ya tara abokansa da ƴan uwansa ya babba su jari da za su dinga yin sana'a. Ya ce ni bal kawai nake, amma na samu kuɗi mai yawa da zan iya taimaka garinmu, in gyara titin garinmu, in gyara unguwar garinmu, taimaka dangina da ƴan uwana su ma su amfana da wannan bal ɗin da nake. Ka kaga yayi abin arziki ko? Kan in dan ba kake yi, kai ma ka kai kuɗi garin ku, ka taimaka garin ku. In gudu kake, in ko ce akwai da irin talent ɗinsa. Wani talent ɗinsa na tunani ne, wani na magana ne, wani na gudu ne, wani na tsalle ne, wani na bal ne, wani na me, wani na ilimi ne, wani likita. Yanzu wannan likita ne, gashi ina yake ne Sunusi? Likita ne, gashi na wani mai ɗaukar nan. Likita ne, ya zo daga wata ƙasa can Ukraine, ya gama karatu a can, ya zo nan, yanzu ya zo da shekararsa 6. Doctor, gashi nan, gashi nan wannan mai ɗauka. Wannan Yusuf daga Kano yake. Akwai Professor Ishaq, bai zo ba, shi yana ma da asibiti a wata jiha nan Almaniya, shi ɗan Zamfara ne, Professor Yusuf Ishaq. So suna nan da yawa, mutanenmu sun yi karatu, Turawa ma suna koyan abubuwa da yawa a hannunsu. To haka muke son ɓangaren karatun ka ɗauka ka zama. Amma ka zo ka zauna ana kama ka cikin masu laifi, ana neman masu zaman banza a haɗa da kai, masu shaye-shaye a haɗa da kai, masu laifi a haɗa da kai. Wani yake ce mun han suka ga baki ma yana da ilimi mamaki suke yi, saboda sun san wasu baƙaƙen ba sa karatu. Sai su ta mamaki, ah, kai ma ka fita, you are different. Suna ganin you are different saboda ka yi karatu. Saboda haka mu yi karatu, mu yi sana'a, mu nuna ɗabi'o'i masu kyau. Kar manta da iyayenmu da ƴan uwanmu da muka baro. Kada ka zo nan ka kashe wayarka, ka canza layi, ba ruwanka da danginka da ƴan uwanka da iyayenka da waɗanda suka haife ka. Ka nuna cewa daga garin da kake ka su dinga amfana da zamanka a nan. Ko ɗan euro 10 ka samu wata ran kai transfer ka ce a rabawa danginka ko ƴan uwanka ko abokanka, za su ji daɗi, za su yi maka addu'a mai kyau. Ayyukan humanitarian activities, ayyukan jin kai suna daga dama ku dinga shiga irin wannan. To muna muku fatan alheri da addu'a. Zan ba ku dama ya tambayoyi guda biyar don embassy za mu wuce daga nan. So muna fata Allah, duk wanda ya zo neman ilimi, ai Allah ya bashi ilimin. Wanda ya zo neman kuɗi, Allah ya bashi kuɗin. Wanda ya zo aiki, Allah ya sa ya aikinsa lafiya koma lafiya.